Akwai 'yar nasiha da nake so in mana, sannan kuma da ɗan jan hankali da kuma warware wata matsala da na ga cewa wajibi ne, yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa wannan al'ummar na umarni da kyakkyawa da kuma hani ga barin mummuna. A da farko dai, wajibi ne malamai da ɗaliban ilimi 'yan uwana su zama alkhairi cikin wannan al'ummar, su zama masu shiryarwa a cikin wannan al'ummar. Wannan ko zai faru idan sun haɗu, ba su zamo wato a rarrabe da cin kafar juna ko cin mutuncin juna ba. Don haka duk lokacin da wani ya yi wata magana, magana da ta zamo ta saba wa abin da ka fahimta na addini, to ko dai ya zama wannan mutumin mutum ne wanda za ka iya samunsa kuma ku fahimci juna, to wajibi a kanka shine ka same shi, ka isar masa da saƙo, ku fahimci juna da shi. Idan ba ku fahimci juna ba, shi yana kan fahimtarsa, kai kana kan taka, kuma kana ganin wannan abun ya shafi al'umma, dan ya shafe shi shi kadai ne, in ka gyara masa ya karɓa shi kenan, bai karɓa ba ka ƙyale shi. Amma idan ya shafi al'umma, to wajibi shine ka zo kai ma ka gaya wa al'umma fahimtar ka akan abu, ka ce ni ga fahimta ta akan wannan abu, halal ne ko haram, ba tare da ka ci zarafin wancan din ko ka ci mutuncin wancan din ba, domin fahimta ce. Kar ka yi masa mummunan zato, ka ɗauka cewa shi tsaba son zuciya ne ko kwaɗayin wani abu ne. A'a, ka yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so tsakanin mu'minai. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Ana so ya zama mu'minai suna yi wa ƴan uwansu kyakkyawan zato. Mummunan zato yana daga cikin abin da Allah ya hana mu wa juna, ko kuma wanda yayi wannan kuskura ya zama na cewa wanda ka san cewa ba hanyar da zaka isa zuwa gare shi, ko kuma ka san cewa ko ka je ba za ku fahimci juna da shi ba. Idan wannan abin ya shafe shi ne shi kadai, sai ka ƙyale shi, domin bai shafi kowa ba, shi ya shafa tsakaninsa da ubangijinsa. Amma in ya shafi al'umma, to wajibi ne ka bayyana al'umma wannan abin matsala ne, ka bayyana musu cewa wannan abin ba daidai ba ne, ga gwargwadon fahimtarka. A nan ɗin ma fa ba a yadda ka ci mutuncinsa ba, ka faɗi gaskiya, domin yana daga cikin abin da ke rufe idon mutane su kasa karɓan gaskiya ko da ka zo da ita. In ya zama cikin gaskiyar da ka zo da ita akwai cin mutunci, akwai cin zarafi, to yana daga cikin abin da ke sa mutum kwata-kwata ya kasa gamsuwa da wannan fatawar taka ko ya kasa karɓan wannan gyaran naka. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, duk da irin martabarsa a cikin wannan al'umma tamu, amma abin da yake cewa: ta'ammadni bi nushika bin firadi, fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbih la arda as-sima'a, wa in khalaftani wa asaita amri fala tajza idha lam tuta ta'a. Al-Imam Shafi'i yake cewa ka nuface ni da nasihar ka ni kadai. In ka ga na yi wani kuskure, ka nuface ni da mun nasiha ni kadai, ka nisanci mun nasiha a cikin mutane. Haka al-Imam Shafi'i yake ba da, ya ce domin nasiha a cikin mutane ni ina ganin sa batanci ne, ba zan iya sauraron ka ba. Al-Imam Shafi'i ne ke faɗan wannan, ba zan iya sauraron ka ba. Yace in ka saba min, ka ƙi min abin da na gaya maka, ka zo kai min nasiha ko kai min abin nan a cikin mutane, ya ce to kar ka zarge ni in baka ga na bi abin da ka faɗa ba, domin zan ɗauke shi a matsayin cin mutunci ka zo kai min. Wannan duka yana cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka har yanzu al-Imam Shafi din yana cewa: man wa'adha akahu sirran faqad nasahahu wa zanahu. Duk wanda ya nasiha wa dan uwansa a ɓoye, to lalle wanda ya masa wa'azi, to ya yi masa nasiha kuma ya yi masa ado. Wa man wa'adahu alaniyatan, amma duk wanda ya zo yake masa wa'azi a bainar jama'a, faqad fadahu wa shanahu. Yace to wannan kawai ya masa tonan asiri ne, ya ci mutuncinsa ne, ya munana shi. Duk wannan al-Imam Shafi'i yake faɗa saboda mu gane yadda magabatanmu suka ɗauki yadda ake yin nasiha wadda ake nufin Allah subhanahu wataala da ita. To ƙarƙashin wannan nake so in yi wata nasiha. Da a ce Wanda ya yi wannan abun zan iya samunsa kuma mu fahimci juna da shi, to da shi zan gaya masa da kansa ya gyara da kansa, ya gyara wa al'ummar da ya sa cikin wannan rudanin. Amma ni ban san ta inda zan same shi mu tattauna da shi mu fahimci juna ba a cikin wato al'umma, wanda a fahimta na da yawa daga cikin mutanen da suka yi sallar juma'a jiya a masallacin Dutsen Tanshi, a fahimta na ba su da sallah. Shine fahimta na, bisa fahimta ta da nassosin shari'a da nassosin maganganun malamai magabata na ƙwarai. Abin da ya faru, wani bawan Allah yake zo nuna mun a wayarsa, ikon Allah ni ban bi ba, amma sai wani bawan Allah ya zo nuna mun hudubar yadda abin ya faru. Liman ya zo lokacin da zai huɗuba, ya ce yana zazzaɓi, amma da yanzu ya samu sauƙi. Aka ce Allah ya sauwaka. Ya zo yi jawabi, akwai dogon jawabi da yake yi wanda shi ya ce ba huɗuba ba ne wannan, ya ce wannan sunansa fassarar huɗuba, domin abin in ka gan shi ya yi kama da firi huɗuba, za a zo kusan awa ɗaya ko minti 40 ana ta bayanai, mutane suna ta'aliki, wannan yana sharhi, amma duk an ce fassarar huɗuba ne, wanda da wahala. Amma dai tun da ya faɗi haka mun yarda cewa fassarar huɗuba ne, ba za mu ce firi huɗuba ba ne, saboda shi a fahimtarsa ya ce firi huɗuba bid'a ce, da haka shi baya firi huɗuba a masallacinsa, amma yana fassarar huɗuba, ya ce fassarar huɗuba ne. Bayan ya gama fassarar huɗuban ne sai kuma ya zo ya huɗuba da larabci, haka yake yi. To abin da ya faru jiya, bayan ya gama huɗu wannan jawabinsa da ya ce fassarar huɗuba ne, ya tashi ya ce, ya fara kenan, ya ce inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Iya nan ya tsaya, sai ya ce kai, amma zazzaɓi na ya dawo, mu tada sallah kawai. Sai ya ce wane, kai za ka yi mana sallah, ba shi ya ja sallar ba. Haka aka yi sallar kuwa, sai ya zama ba a yi huɗu ba. Tun da ba a yi huɗu ba ko aka yi sallar juma'a, da ijma'in da malamai da yawa suka nakalto, babu sallar juma'a in babu huɗu ba. Malamai da yawa sun nakalto wannan. Daga ciki akwai Ibn Abdulbarr al-Maliki, yana cewa al-ijma'u mun'aqidun anna al-imama law lam yakhtub bin nasi law yusallu la yusallu illa arba'an. Yace ijma'i ya kullu cewa liman in dai bai huɗu ba wa mutane ba aka yi sallah, to fa sallar na sai dai su huɗu. In sun yi huɗu mai kenan sunanta? Sallan azhar ba juma'a ba. Haka Ibnu Abdul Barr ya faɗa a cikin al-Istidhkar. Ibnu Qudama al-Hanbali yana cewa al-khutbatu shartun fil juma'a, huɗuba sharadi ne na sallar juma'a, la tasihhu biduniha, sallar juma'a ba ta inganta in ba da huɗuba ba. Kazalika qala Ata, ya ce haka Ata ya faɗa, wan Nakhai wa Qatada wa Thawri wa Shafi'i wa Ishaq wa Abu Thawr wa ashabur ra'i, wala na'lamu mukhalifan illa al-Hasan. Yace haka waɗannan duk malaman aka ruwaito, ya ce ba mu san wani wanda ya saba kan wannan maganan ba sai al-Hasan al-Basri. Shi yasa shi ma malamai suka hukunta da cewa wannan magana ce karkatacciya shadha wadda shi Ibnu al-Hasan al-Basri yayi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sallar juma'a face da huɗu ba. Haka nan ya sake cewa shi Ibnu Qudama, yushtaratu lil jumu'ati khutbatani, sharadi ne na juma'a sai an yi huɗuba guda biyu, li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yakhutubu khutbataini, domin manzon Allah yana yin huɗuba guda biyu ne. Fi hadith Ibn Umar, a cikin hadithin Abdullahi dan Umar, wa Jabir ibn Samura, da hadithin Jabir dan Samura. Wa qad qala, kuma manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Wa li'anna al-khutbataini, ya ce kuma saboda wannan hudubar guda biyu uqimata maqamar rak'ataini, an tsayar da su ne a madadin raka'a biyu, fa kullu khutbatin makana raka'a, ya ce kowace khutba ɗaya cikin guda biyun nan tana matsayin raka'a ɗaya ne. Fal ikhlalu bi ihdahuma, idan aka yi targaɗe wa ɗaya daga ciki, kal ikhlali bi ihdar raka'ataini, kamar ayi targaɗe ne wa ɗaya daga cikin raka'o'i guda biyu. Haka ya faɗa Ibn Qudama a cikin Al-Mughni, mujalladi na 3, shafi na 173. Ya ce hadithin Jabir ibn Samura da kuma hadithin Abdullahi dan Umar.
Waɗannan hadisan ingantattu ne, ɗaya na cikin Sahih Muslim, a ɗaya na cikin Bukhari. Hadithin Jabir ibn Samura, Annabi sallallahu thumma yajlisu, sannan ya zauna, thumma yaqumu, sannan ya tashi, fa yakhutubu qa'iman, ya sake wata hudubar ta guda ta biyu a tsaye. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Hadisin Abdullahi dan Umar, kana Annabi sallallahu alaihi wasallama yakhutubu qa'iman thumma yaq'udu thumma yaqumu kama taf'aluna al'ana. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya kasance yakhutubu qa'iman, yana huduba ne a tsaye, thumma yaq'udu, sannan ya zauna, thumma yaqumu, sannan ya tashi, kama taf'aluna al'ana, kamar yadda kuke yi yanzu. Ana yin huduba guda biyu kenan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar lokacin da Sayyidina Abdullahi dan Umar yake wannan magana. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Ba a sani ba a taba samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko khalifofinsa shiryayyu wani daga cikinsu ya taɓa yin sallar Juma'a ba tare da huɗuba ba. Na haka ya zama shine abin da yake na gaskiya, ba tare da an yi huɗuba ba to sallar Juma'ar babu ita. Wajibi ne akan dukkan waɗanda suka yi wannan sallar kowa ya sake sallar azhar ɗinsa. Abu na biyu, wani zai iya cewa ai an yi huɗuba tunda an ce inda alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, ko har zuwa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, iyanan. Sai mu ce to a kaddara an yi huɗuba. To amma huɗubar guda nawa aka yi? Guda ɗaya aka yi. Huɗuba ɗaya aka yi. To ita ma malamai sun ce in kai sallar Juma'a da huɗuba ɗaya, sallar Juma'ar ba ta yi ba. Ita ma ba ta yi ba, domin khilafu sunna, sabanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Al-Imam an-Nawawi yana cewa wal jumu'atu la tasihu illa bi khutbataini, Juma'a ba ta inganta sai da huɗuba guda biyu. Ya nakalto magana al-Qadi Iyad, ya ce qala al-Qadi dhahaba 'ammatul ulama ishtirat al-khutbatayn li sihhati al-jum'ati, an sharɗanta sai an yi huɗuba guda biyu kafin Juma'a ta inganta. Haka al-Imam an-Nawawi ya kawo cikin littafinsa mai albarka al-Minhaj, mujalladi na 6, shafi na 150. An tambayi Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, yaya hukuncin sallah da aka yi da huɗuba guda ɗaya? Yace yayi sallah a wani masallaci sai ya ga an yi huɗuba guda ɗaya, sai ya ce as-salatu ghayru sahihati, ya ce sallar bace ba, wa alaihi an yarji'a, wajibi ne akan liman ya dawo, wa yakhutubu al-khutbata thaniya, yayi huɗuba ta biyun, thumma yu'idu salata, sannan ya sake sallah, fala budda min khutbataini, ba makawa sai an yi huɗuba guda biyu, kama fa'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzon Allah yayi, wa huma shartun li sihhati salati, ya ce huɗubobi guda biyun nan shar'i ne na ingancin sallah. An tambayi a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin akan shi ma huɗuba, shin Juma'a za ta yi da huɗuba guda ɗaya? Yace la budda li salatil juma'ati min khutbataini, ya ce ba makawa huɗuba Juma'a sai an mata huɗuba guda biyu, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yakhutubu lil juma'ati khutbataini, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama huɗuba biyu yake a Juma'a. Wa yaqulu amma ba'du, yana cewa a ciki amma ba'du fa inna khairal hadithi kitabullah. Sai ya ce falau itasara ala khutbatin wahidatin, ya ce da a ce mutum zai takaita akan huɗuba ɗaya, lakana ala ghairi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallama, to da mutum baya kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An tambayi a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen har yanzu, aka ce da shi liman ne ya manta, shi mantawa yayi ba kuskure ba, liman ne ya manta yayi huɗuba guda ɗaya kawai sai aka tashi aka yi sallah. Yajibu alal imami wal ma'mumina an yu'iduha dhuhran, wajibi ne akan liman da mamu su yi sallar azhar, domin dama duk wanda bai samu Juma'a ba me a kansa? Azhar ne a kansa. Haka al-Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya amsa fatawa a cikin Al-Fatawar Rasail, mujalladi na 16, shafi na 79. Abu na uku na kusa da ƙarshe, wannan fa in mun ɗauka cewa kenan huɗu ba ne, a ce kawai inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Iyanan in mun ɗauka huɗu ba ne, amma hakikanin magana ba yadda za a wannan ya zama huɗu ba, dan ba haka hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba. An tambayi al-Sheikh al-Allama Ibn Baz rahimahullah, yaya sharaɗin huɗubar sallar Juma'a yake? Sai ya ce an ya kuna fiha hamdan lillah, ya zamo akwai yabo wa Allah, wa sana'u ala Allah, da kirari wa Allah, wa shahadatani, Da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nan duk sun zo a cikin maganar malamin. Sai ya ce wa wa'dhun nasi wa tadhkiruhum, ayi wa mutane wa'azi kuma ayi musu gargaɗi. To duk hudubar da ba a yi wa'azi a ciki an ce ku yi kaza ko ku bar kaza ba, to ba huduba ba ce. Wa ba'dhum ishtarata salata ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wasu malamai ma sun ce dole sai an yi salati wa annabi, to wannan hudubar ba a yi salati wa annabi ba. Wa ba'dhum ishtaratu an yuqra fiha ayatun min alqur'ani, ba umarni ba hani ba salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ayar alqur'ani a ciki, iya muqaddima ce kawai akai. Sai ya ce zazzaɓi na ya dawo. Kaga da a lokacin kamata yayi sai ce to wani ya tashi ya hudubar, tunda shi ba shi da lafiya yanzu ba zai iya huduba ba, sai ya sa wani sai ya huduba, domin ba a jima ba huduba. An fahimta ko? Abu na ƙarshe shine kuma sai ya zama na cewa wanda ya hudubar daban, wanda ya sallar daban. Ita ma wannan wasu matsala ce. Duk wannan ba sallah ɗaya ne ta faru, duk wannan a sallah ɗaya ne faru. To nan za mu yi uzuri, mu yi adalci, saboda malamai sun tafi akan cewa lalle sunnar Manzon Allah shine mai huɗu ba shine mai jan sallah, sai in larura ta zo. To sai mu ce larura ne ta zo, tunda ya ce zazzaɓi ne ya zo. Amma matsalar shine hudubar ita dole sai an yi. Da haka nake cewa a fahimta ta jiya a masallacin Dutsen Tanshi ba a yi sallar da aka yi ba daidai ba ce, kuma malamai sun nassanta cewa sallar ɓatacciya ce, duk wanda ya salla a masallacin ya sake sallar juma'a. In wannan fahimtar tamu ba daidai ba ne, to a gyara mana, muna daidai da mu karɓa abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah Maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.